Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an kama janar da wasu manyan sojoji bisa zargin shirya juyin mulki ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rahotanni daga Sahara Reporters sun bayyana cewa hukumar tsaron ƙasar Defense Intelligence Agency ta kama janar na rundunar soji tare da wasu manyan jami'an soji 15 bisa zargin shirin juyin mulki domin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wata majiya daga cikin hukumar ta tabbatar da cewa jami'ar, waɗanda ke daga matakin kaftin zuwa Brigadier General, sun fara gudanar da taruka da sirri da nufin kifar da gwamnati saboda abin da suka kira cin hanci da rashawa da son kai a cikin siyasar ƙasar. A cewar majiyar, waɗannan jami'an soji sun shirya juyin mulki ne domin kifar da gwamnatin shugaba Tinubu da sauran manyan 'yan siyasa. Hukumar tsaro ta gano shirin tun kafin su aiwatar da shi, ta kuma kama su a gidajensu daban-daban a faɗin ƙasar. Bayan rundunar sojin Najeriya ta fitar da wata sanarwa inda ta ce an kama jami'an ne bisa laifin rashawa da rashin ladabi da karya dokokin aiki, tana mai cewa wasu daga cikinsu sun kasa samun karin girma saboda gazawa a jarabawar karin matsayi. Sai dai majiyoyin tsaron sun bayyana cewa wannan sanarwa ba cikakke ba ce, domin a zahiri an kama su ne saboda zargin juyin mulki. Wani babban jami'in tsaron ya ce bikin ranar 'yancin kai na 1 ga watan Oktoba na 2025 an soke shi ne saboda tsoron cewa shirin juyin mulki zai iya gudana a wannan lokacin. Rahotannin sirri sun nuna cewa sun shirya harin juyin mulki ne a lokacin baje kolin soja na ranar 1 ga watan Oktoba, inda za su buɗe wuta kan shugaban ƙasa da sauran jami'an gwamnati. Wannan ne ya sa aka sake baje kolin domin kare rayukan manyan shugabannin ƙasar. A halin yanzu jami'ai 16 ɗin na ci gaba da fuskantar tsarewa a Headquarters Defense Intelligence Agency da ke Abuja, yayin da ake ci gaba da gudanar bincike a kansu. Tun bayan samun 'yancin kai dai a shekarar 1960, Najeriya ta fuskanci juyin mulki guda biyar da suka yi nasara, inda suka haifar da sauye-sauyen mulki a cikin tarihi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.